Ana ci gaba da samun rahotanni kan yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita buɗe wuta tsakanin ƙasashen Amurka da Iran, wanda ta ƙunshi wasu muhimman sharuɗa guda 10 da ake ganin za su iya kawo ƙarshen rikicin da ke ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta samo asali ne daga sharuɗan da Iran ta gabatar, waɗanda suka haɗa da dakatar da duk wani hari akan ƙasar da kuma janye dukkanin takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata. Daga cikin sharuɗan kuma akwai buƙatar a baiwa Iran ɗin cikakken iko da mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke da matuƙar muhimmanci wajen safarar man fetur a duniya, tare kuma da buƙatar a biya ta diyya kan dukkanin ɓarnar da yaƙi ya haddasa mata. Haka kuma an ambaci batun janye sojojin Amurka daga yankin da kuma dakatar da dukkan hare-hare a yankuna kamar Lebanon da Yemen a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar. A gefe guda kuma an ce Iran ɗin za ta amince da wasu sharuɗa da suka shafi harkokin nukiliya, ciki kuwa har da takaita shirinta na sarrafa uranium domin tabbatar da cewa ba za ta mallaki makamin na nukiliya ba. Sai dai har yanzu babu wani cikakken tabbaci daga hukumomin Amurka kan amincewa da duka waɗannan sharuɗa, lamarin da ke ƙara nuna cewa tattaunawar na ci gaba kuma tana fuskantar ƙalubale. Masana harkokin siyasa da tsaro na cewa duk da cewa irin wannan yarjejeniya na iya rage tashin hankali, akwai buƙatar a sami sahihiyar amincewa daga ɓangarorin biyu domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya. Ana kallon wannan yunkuri a matsayin wata dama ta kawo sauyi a dangantakar Amurka da Iran, wadda ta daɗe tana cike da takaddama da kuma rashin jituwa. Sahura Usman, FVM Hausa International.